Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Ƙaunar Mu, wanda Mamu Huge ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Ƙaunar Mu kashi na 6. Da isassu ɗakin Hajja, Fifi ta ɗau koɗa ɗakin game da zuzuta kyan da ɗakin yayi, da wani ƙamshi yake fitarwa kamar ba na tsohuwa ba, komai tsatsaf da shi. Jawo hannunta Hajja ta yi, ta zaunar da ita bisa kan silver color royal bed ɗinta da ya sha kayan ado na zamani kama daga kaf throw pillows da ake zagaye da gadon da shi, kamar dai yadda ake gyara gado irin ta mutanen da, sai dai wannan a zamance aka gyara sa. Zanin gadon kansa abin kallo ne. Hajja ta gyara zama tana ta faman murmushi don ganin halin farin cikin da Fifi ke ciki, sai ta barta ta yi ta kalle-kallenta tana yaba-yabanta har ta gama. Don kanta ta dawo ta zauna tana ci gaba da yaba ɗakin Hajjan har ta so ba Hajjan dariya. Riƙo hannuwan ta Hajja ta yi tana kallon fuskar ta da ke da ragowar murmushi da ya bayyana two sided dimple ɗinta. Hakan ya tuno ma Hajja da mahaifiyarsu Fifin, sai tausayin Fifin ta ji ya kama ta sosai, duba da irin rayuwar da yarinyar ta taso babu kula ta musamman daga uwa sakamakon ba ta raye, sannan ga jarabtar da Ubangiji ya mata na rashin cikakken lafiya. Duk waɗannan dalilan ya sake jefa tausayinta a zuciyar Hajjo. Nan da nan hawaye suka ciciko daga idanunta, amma bata bari Fifi ta gama fahimtar dalilin cikowar hawayen ba bare ta tambaye ta, saboda ta gama sawa a abu mafi sauƙi a gare ta shine ta aiwatar da abin da ke ranta a yanzu game da rayuwar Fifin, don a ganinta hakan ne kawai zai fiye mata kwanciyar hankali. Hajja, ɗakin ki kamar na amarya sabuwa fil, ji kamar ɗaki na ne. Ji nake kamar ɗaki na ne. Kallon mamaki Hajjan ta mata, sannan ta ce da ita, "Da gaske ɗakin yayi maki? Kina so a ce kina da irin shi ko fiye da shi ko?" Da sauri Fifi ta gyaɗa mata kai tana dariya. Hamdala Hajja ta yi don ta yi jin da bakinta ta ma furta sha'awar ta ga son samun ɗakin kanta ba tare da ta ci gaba da zama a ƙarƙashin su ba, amma a ƙarƙashin mijinta. Dama na jima ina son yin wannan magana ta kwarata, sai dai rashin wanda zan tunkara da magana yasa na barwa kaina. Amma sosai na damu da samun ci gaban rayuwarki a mataki mai inganci da ba za mu sami ɗar ko fargaba ba. Amma tun da yanzu kin yi magana da kanki, ina so ki faɗa mini ra'ayinki, kar in maki shigar bazata. Kina da wanda ya kwanta miki a rai ne da kike jin ba zai miki riƙon ƙanƙanci da son zuciya ba in an aura maki shi? Fifi ta ce, "Hajjo, aure la abin dariya, abin mamaki wai." Fifi da jin kunya sai ta faɗa jikin Hajjo tana ta ɓoye fuskarta don ba za ta taɓa mantawa da ba. Akwai ranar da suka zauna lokacin a Germany suna lissafa irin mazajen da suke son aura ita da Hamida. Bayan sun gama hirar har Hamida ta wuce, sai ta zauna da zuciyarta akan in har Allah ya bata aron rai ta yi aure ta samu karuwa, to in mace ce sunan Hamida za ta saka mata, in kuma namiji ne sunan daɗin su za ta saka mai. Har ta samo other name da za ta rinka kiran daɗin girl ɗin, baby girl ɗin da shi. Haka ta samo wanda za ta na kiran mai sunan daɗin shi. Dariyan manya Hajja ta yi don ta ga amsar tambayar ta karara a fuskar Fifi. Tun ma kafin ta amsa sai ta rungume ta tana taɓa bayanta game da ce mata, "Amma ni kam takwarata, wane ne wannan saurayin ne da yake mana shigar bayan gida ba tare da mun san shi ba? Fata na dai ba baturen ƙasar can kika samo mana ba ko?" Dariya ita ma Fifi ta yi tana cewa, "Hajja, Hajjan, to in baturen can ɗin ne ma ba za ta so shi ba?" Sai dai Fifi ta gama sai da ta gama juye-juyenta sannan ta rufe idanunta da tafin hannunta tana faɗin, "Hajja, ai kin san shi dama kike."
Ai kin san shi ma dama, kike wani kwane-kwane. Tana gama faɗin haka ta tashi ta fita daga ɗakin a guje. Wannan tabbaci ne na alkunya da ke jinin matan Arewa, ko da ba a nan ta taso ba. Ganin yadda ta fita da gudu sai Hajjan ta fashe da dariya tana girgiza kai, don ko ba a faɗa mata ba ta san hasashenta ne ya zamo gaskiya, kuma da yarda Allah mai duka za ta ga ta yi iya ƙoƙarinta don cika wannan hasashen nata. Me zai fiye mata daɗi a ce an haɗe Mufida da Khalid, ita kuma Hamida in Allah ya so ba sai a ƙara ma 'ya'yan shi Sahib ba. In Allah ya so ba sai a ƙara ma yayan shi Sahib ba. Da gudu Fifi ta nufi hanyar barkwani don shigewa ɗakinta, don bata san tana da kunya mai tsanani ba sai yau da Hajja wacce take a matsayin kakaci ma a gare ta. To ina ga Ami ce ta mata wannan maganar? Lalle da ta daɗe bata bari Amin ta ƙara saka ta a ido ba. Tana cikin wannan yanayin ta ji kamar ta bangaje mutum, sai ta yi saurin buɗe idanunta. Ai kuwa ta yi tozali da Hamida ta take, ta kuma jin wani kunyar, sai ta matsa ta ci gaba da tafiyarta. Hamida da dama ita ta fito nema, sai ta tsaya a tsaye tana mamakin dalilin farin cikin Fifi, amma sai ta basar ta ɗage kafaɗinta ta ƙarasa sakowa ƙasan ta ɗau abin da za ta ɗauka, ta juya ta hau sama. Za ta wuce kenan ta ga fitowa Hajja cikin fara'a da ragowar dariyar mamaki. Fifi ko bata tambaya ba ta san labarin gizo bai wuce na ƙoƙi. Fifi ta fito ɗazu da fara'a a fuskarta tana rufe fuska, yanzu kuma Hajja ta fito da nata fara'a. Ɗage kafaɗa ce alamar ba matsala ta bane. Gaida Hajjan kawai ta yi irin gaisuwar barka da warhaka, bata tsaya jiran amsa ba ta yi gaba. Murya Hajja ta jiyo tana kiran sunanta, sai ta dakata haɗe da juyowa cikin mamaki ta kalle ta. Da kanta Hajjan ta ƙaraso ga Hamidan ta riƙo hannunta na hagu da babu komai ciki, tana ƙoƙarin ta ɗaga bisani ta tambayi, daga nan ta tambaye ta, "Wai ni kam kin ga min Mufida kuwa? Ina ta jiran dawowarta, amma da gaske tafiya ta dan kunya ta wai ta take ji." Ajiyar zuciya Hamidan ta yi a zuciyarta, ta kuwa sai cewa ta yi, "Hajja da abin ban dariya take, to ni ina ruwana da wata kunyar ta da Fifi ta ji har take tambayar ta ko na gane mata ita? Ai wannan tsakanin su ne. Yanzu dama dalilin da yasa ta dakatar da ni kenan ashe. Oho, Fifi, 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 ko nauyinta ba su ji, kansu tsaye suke nuna mata wariyar soyayya. Ko da yake ai komai ya kusa zuwa ƙarshe, illar in na kasa ci gaba da haƙuri ne, amma da zarar na daure to zan mori haƙurin da na daɗe ina yi." Jin tsit shiru sai Hajju ta yi saurin bijiro da tunanin kafin ta dubi Hamida ta ce da ita cikin raha, "Hamida, dama magana aure ne, ko dai ke ma haɗa ku za mu yi ne? Don na ga kin faye son rayuwar kaɗaici, ni dai wannan salalan ba a jikina ba." Hamida ta ja ta ce, "Hajja, aure kuma?" Hajja ta ce, "Eh, da wai na ce mu ba mu fi da Kali, ke kuma tunda ba wani shaƙuwa kuka yi ba, ai sai a haɗa ku da yayanku ko kuma wannan haɗin shine zai yi daidai da tsarin rayuwarki." Wani kallon turus ta yi ma Hajjo, kanta na wani irin juyi. Idan da za a ba Hamida dama, da ta ce babu wanda ya kai Hajja iya nuna fifiko da son kai, don babu ci gaba a cikin lafazin ta. Hala nata tsufan a haka ya zo mata da hauka. Tana tambayar ta tun ma bata amsa ba, ta kuma jefo wata tambayar da bata san ma'anarsa ba. "Ikon Allah, Hajja, wai waye na Sahib ɗin? Wai waye ma Sahib ɗin nan tsoho shekaru aru aru? Allah tir, Allah ya sawwaka, ita ce za a ce ta auri wanda ya zo duniya tun ma kafin a auri mahaifiyarsu?" Dariyar ba ta Hamida ce tana girgiza kai tana mai raba hannunta daga na Hajjo haɗe da furta, "Hajja kenan, zo ki je, Fifi na ɗakinta, ɗazu ta wuce ni zuwa ɗakinta. Sannan magana ki ta biyu Hajjo, ni ban gane mata ba. Zai fi kyau in na raka ki ɗakin ki kika huta, don da alama kin gaji da yawa bayan tsawon lokacin da kika ɗauka baki ci abinci ba, kina jiran dawowar Fifi ko?" A kalmar Hamida ta ƙarshe sai da ta ja misalin kafin ta ƙarasa, sakamakon wani baƙin cikin da ya mamaye mata zuciya. Ta tuno da cewa saura ƙiris ta yarda ɗan ɗan kada ya yi girma a gabanta ba don ta yi saurin yi wa tufkar hanci ba. Ko jiran jin ta cewar Hajja Hamida ba ta ba, ta janyo hannunta ta kai ta ɗakinta, tana mai dangana ta da gadonta, haɗi da ƙare mata ɗakin kallo, don sai yanzu ta taɓa shiga. Duk da ba mai yawan magana ce ba ita, ta tsinci kanta da complimenting ɗakin Hajjan. A nan kuma Hajjo ta kasa haƙura, ta so ta kuma tado da maganar da ke ranta, amma Hamida bata ba ta damar yin magana ba. Sai ta juya ta yi ficewarta. Tuntuni tana ɗakinta tana shan banana smoothie, tana tunanin zantukan Hajja na ɗazu. Abin na mugun bata dariya, don ta fi danganta rashin natsuwa zuciyar Hajja da yanayin tsufa. In ba haka ba, ina ita ina auren wani wai Sahib. Nan take kuma tunanin zagayensu na ɗazu ya bijiro mata a lokacin da suka kai sashensa. Wani dariya ne ya taso mata, nan ta tuno da yanda Mama Hasiya ke mata tayin shiga sashen tana ta ko da dariyar ce ta taso mata a fili ta furta, "Wai in shiga in gani, kaji munafunci, su ce kawai dama ni an zaɓa man shine, ita kuma an zaɓa mata kyakkyawa. To me nake da buƙatar gani a sashen tsoho sama da karikitai?" Gaskiya gaskiya Mama Hasiya da abin ban dariya take sosai. Ni dai na san wannan babban ɗan amin in har yanzu bai yi aure ba ma, to lallai akwai matsala, don bana jin akwai macen da za ta wani aure sa. Wake son tsoho? Lallai sanda ya gama zama asalin tsohon za a kuma ba za a ba ma Hamida. Dariyar hasashen kamanninsa ta yi, haka ta rinka kyalkyatawa har ta ji dariyar ta ishe ta, sai ta miƙe tana faɗin, "Ya zama dole in sanar da Fifi wannan abin dariyar. Na san ta sarai, ko son bincikenta kaɗai zai saka ta shiga sashen. In ya so bayan ta dawo sai ta faɗa min ya sashen yake." Ko tsaya ba ta yi ba, ta fita ta nufi ɗakin Fifi. Babu doguwar sallama ta shiga kawai. Fifi da ke dukunkune cikin bargo ta ɗago kai don ganin waye shigo mata, sai ta ga Hamida ce. Nan take ta kuma rufe fuskarta. By now attitude ɗin Fifin shi kansa na son shiga sahun abubuwan ban dariya da Hamida take cin karo da su a yau. Ta ce, "Hajiya Fifi, ta so ki faɗa min menene ke faruwa? Na ga kamar ke da Hajji wasan ɓuya kuke yi." Da sauri Fifin ta taso ta zauna yayin da Hamidan ke gyara zamanta bisa kan gadon. Saurin tambayar Hamida ta yi, halan me Hajjan ta ce mata? Ita kam Hamida da dariya a fuskarta ta hau yi mata bayani yadda suka yi da Hajja. Ita kanta Fifi sai da ta yi dariyar Hajjan, amma ta ba maganar Hajja ma'ana akan ko dai Hamida ita ma yi mata za a yi irin nata. "Faɗa min ‘yar uwata, ina jinki. Shin me Hajja ta faɗa miki ne da kike ta jin kunyarta?" Hamida ta yi tambayar tana mugun danne dariyar takaicinta. Sai da Fifi ta ɗau lokaci sannan ta riƙo hannun Hamidan ta hau bayyana mata komai da ya faru ɗazu tsakaninta da Hajja. Ta kuma ɗora da bayyana mata ko wane ne wannan mai sa'ar da ta kasa bayyana wa Hajja shi ta gudo. Still da yanda zancen ɗin da suka yi a tsarin su na cewa ita za a zaɓa ma Khalid, ita kuma Sahib. Ɗan fisge hannu Hamidan ta yi daga riƙon da Fifi ta yi mata, ta tashi tsaye don take-taken ganin kamar duhu ya fara ziyartar idanunta. Bugun zuciyarta ya ɗan daka ta, sannan ya ci gaba da bugu fiye da kima. Take ta ji kamar za ta faɗi, ba shiri ta juya ma Fifi baya tana tarar da hawayen da ke shirin zubo mata da hannunta. Ɗaya hannunta na bakinta, tana kare bakinta daga sakin kukan da ke shirin fin ƙarfinta. Cikin dauriya ta ce, "Na taya ki murna fa. Allah ya tabbatar da alkhairi." Iya abin da Hamidan ta iya faɗi kenan. Daga haka ta tura ƙofar ɗakin Mufidan ta fita da sauri tana haɗa hanya, burinta ta tsinci kanta a ɗakinta. Har ta wuce sai ta dawo da baya jin wani baƙin tattaunan da ke tashi daga ɗakin Hajju tsakanin tattaunawa da ke tashi a ɗakin tsakaninta da Ami. Natsuwa ta yi ta kasa kunne tana sauraron su ba tare da sun san tana wurin ba. Har suka gama zantukan su mai ɗauke da nazarorinsu da fasahohinsu, suka jawo bakin zaren aka tsaya a matsaya ɗaya. Juyawa ce ta ga gidan na mata juyin fanka, kanta ta dafe da hannuwanta biyu.
Ta hau dube-dube a balcony ɗin ko za ta hango ruwa don ta sha, ko za ta sami damar kashe wutar da ya banku a cikin zuciyarta. Amma bata gani ba, kuma babu alamun za ta samu. Kusan da dafe-dafen bango ta ƙarasa ɗakinta, tana shiga ta saka lock, ta zame a ƙasa tana ta juye-juye tana fifita da hannuwanta biyu. Sai shaƙan numfashi take kamar mai matsalar asma. Ganin hakan bai gamsar da ita ba, sai ta hau zub da hawaye tana numfashi cikin sauri-sauri. Tari ne ya sarƙe mata, nan take ta hau yinsa babu ƙaƙƙautawa. Idanunta sun canza launi daga farare zuwa jajaye. Kwanciya ta a ƙasa ta hau birgima don har yanzu bata ji numfashinta ya yi mata yadda take so ba. Kimanin mintuna 20 Hamida bata samu daidaituwar numfashinta ba, da ƙyar dai ta samu ikon sakin wani kuka. Tunda ta ji kamar zuciyarta ya ɗan sassauta, sai ta ci gaba da kukan. Yi take yi tana tuno lokutan da ta yi sadaukarwa da yawa a rayuwarsu ita da Fifi har kawo yanzu. Ƙirjinta ne ta ji yana mata nauyi da zafi, nan ma ta rasa ina za ta saka kanta ta sami sassauci. Danne ƙirjin ta yi da hannayenta biyu tana jan numfashi, hawaye na fitowa wani na korar wani. A nan ɗakin Fifi kuwa ba ƙaramin kaɗuwa ta yi da mamakin Hamida ba. Ta ga ta shigo tana ƴar fara'ar ta bata fara'a, bata yi tsammanin za ta ga shauƙin da zumuɗin ya yanke bayan ta bayyana wa Hamida sirrin da ke zuciyarta. Amma sai ta sha mamaki ta ga akasin haka, sai take ganin kamar Mufida bata ji daɗin, kamar Hamida bata ji daɗin zaɓin da ta aka yi mata ba. Dama wa zai so tsoho? Wani damuwar tuno da cewa ko ita na bayar da za ta yi ba ta da yadda za ta yi ba, to amma me za ta yi? Wannan ai duk shirin su Ammi da Hajja ne. Miƙewa ta ta tsaya a tsaye tana kallon inda Hamida ta tsaya ɗazun, a yayin da ta juya mata baya tana mata wani irin amsar da bai yi kama da kalaman da akwai kawai da ya dace da su fito daga bakinta ba. Mamaki kan mamaki ne ya saka Fifi a gaba. Duk iya inda hankalinta da tunaninta zai kai akan wannan abin da ya faru yanzu yanzun nan, ya yi ƙoƙarin kai hankalinta nan, amma bata sami abin da take so ba. Juyawa ce ta ɗauko gyalenta ta yafa a kanta, ta saka takalminta, ta fito da sauri don zuwa jin matsalar Hamida. Gami da gani take wannan reaction ɗin nata bai yi kama da abin da mutum zai gani ya kawar da kai ya ƙyale ba. Dole ne dai akwai matsala don Hamida ba haka take ba. Cikin saurinta ta fito tana tafiya, sai ta ji an jawo ta. Ko da ta duba sai ta ga Ami ce. Cikin inda inda ta fara yunƙurin yin magana Ami, amma Ami ta riga ta da fara'ata tana gyaɗa mata kai. Na sani, na sani, Hajja ta faɗa min komai, kuma na kasa haƙuri har sai kin bayyana mana da bakin ki wane ne wannan ɗin, don ni duk hankalina ga mutum ɗaya ya koma, and I know it is that person. Yanzu kin ga ba batun kunyar Hajja ko ni zaki ji ba, ki zo mu tafi sashe na don ki bayyana mini abin da ke zuciyarki. A matsayina na uwa a gare ki, ai na cancanci jin ra'ayinki. So come, let's go, my dear. Ami na gama faɗin haka ta riko Fifi da ƙarfin tsiya suka hau tafiya. Ita kuma ba zancen kunya ce ke damunta ba, a'a, yanzu abin da ya fi damunta shine ta san wane hali ‘yar uwarta Hamida take ciki. Dan ja da baya Mufidan ta yi tana raurau da ido cikin rashin jin daɗi ta ce ma Ami akan ita fa ga inda ta fito da niyyar zuwa, amma amsar da Ami ta bata shine ki bar wannan Hamida, za ta zo anjima, ita ma aiko, ita ma aiko, ita ma akwai maganar da muka yi akan ta, duk zan mata bayani, amma ba yanzu ba, let's concentrate on yours. Daga haka ta kuma riko hannun Fifi suka ci gaba da tafiya. Duk da zuciyarta na faɗa mata a'a, ta fara zuwa ta ji damuwar ‘yar uwar tata, amma maganar Amina daɗa buga mata ƙararrawa akan sai ta ce za su yi wata magana akan Hamidar tare, sai kawai ta yi shiru ta ci gaba da bin Ama har suka isa ɗakinta. Zaunar da Fifi Ami ta tana kallon fuskarta na ɗan wani lokaci, sannan ta fara magana cikin kwantar da murya. Can ta sami cikakkiyar hankalin Fifin. Ita kan Fifi na ta bin Amin da kallo mamaki, don a zuciyarta tambayoyi ne kala-kala, sai dai Amin bata barta ta sami ikon yin sa ba. Mufida, kina ji na? Ɗazu Hajju ta kira ni ta sanar da ni matakin da ta ɗauka a kanki na haɗa auren ku, sai dai ko kafin ta furta maki wanda ta zaɓar maki, ke har kin nuna ta hanyar yin na'am Da sha'awar ta a ƙarshe har kika fita cikin kunya, hakan ya tabbatar mata da cewa kina son abin da take miki sha'awar samu. To ni yanzu ina son in kuma tabbatarwa ne, da gaske kin yarda da alaƙar da ke tsakaninku da ɗan uwanku Khalid ya shiga wata matakin rayuwa, wato matakin aure? Ƙarasa magana ta yi tana janyo hannayen Fifi. Zaunar da Fifin Ami ta yi tana kallon fuskarta na ɗan wani lokaci, sannan ta fara magana cikin kwantar da murya don ta sami cikakkiyar hankalin Fifin. Ita kan Fifi na ta bin Amin da kallon mamaki, don a zuciyarta tambayoyi ne kala-kala, sai dai Amin bata barta ta sami ikon yin sa ba. Mufida, kina ji na? Ɗazu Hajji ta kira ni ta sanar da ni matakin da ta ɗauka a kanki na haɗa auren ku, sai dai ko kafin ta furta miki wanda ta zaɓa miki, ke har kin nuna ta hanyar yin na'am da sha'awarta a ƙarshe har kika fita cikin kunya, hakan ya tabbatar mata da cewa kina son abin da take maki sha'awar samu. To ni yanzu ina so in kuma tabbatarwa ne, da gaske kin yarda da alaƙar da ke tsakaninku da yayanku Khalid ya shiga wata matakin rayuwa, wato matakin aure? Ƙarasa magana ce tana janyo hannayen Fifin don samun hankalinta da yaddarta da son da dan ba sa so su yi mata ba daidai ba. Yin ƙasa da kai Mufida ce cikin nauyi Ammi da tambayar da ta aiko mata da ita. Mufida, amsa min, bana son kina jin wani nauyi na, ko kin manta ni ɗin ammun kici? Girgiza kai Fifi ta yi tana mai buɗe bakinta cikin jin nauyin Ammi ta ce, "Ami, ai shi bai ce komai ba." Shiru Ami ta yi tana sauraron ta, a zatonta akwai ci gaban magana, amma ta ji shiru, sai ta ɗago ta kalli Mufidan cikin jin daɗi, don ta san in har ita ta yi na'am da zancen, to shi ma Khalid ɗin ya zama dole ya amince, don bai da matsala. Dama sun jima da jiran ganin ya kawo musu mace da sunan matar da zai aura, amma babu labari. Shi yasa da Hajjo ta tunkare ta da maganar, kawai ta ji hankalinta ita ma ya kwanta da shi, don ta matsu ta ga jikokinta, ko za ta mori albarkar 'ya'ya ita ma, tunda auren na ɗan nata na farin bai yi working out ba. To yanzu addu'arta bai wuce ta sami jikokin daga tsatson Mufida ba. Hajja ta ce, "In dai Khalid ne, wannan ba abun da zaki ɗaga hankalinki ba ne, saboda ya jima da bari mana zaɓin matarsa a hannunmu. Yanzu dai menene kike son sani game da shi da baki sani ba, wanda bai faɗa miki ba?" Murmushi Fifi tana daɗa sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta amsa kamar da Ammi take yi. Kafin ta amsa kamar da Ammi take, "Ammi, kaɗan na sani daga rayuwarsa. Kin ga kamar ban san komai ba ne, so kusan komai a kansa nake son sani." Cikin jin nauyinsu duka ta ƙarasa maganar nata. A jiya zuciya Ami ce, sannan ta kuma faɗaɗa murmushinta tana gyara zamanta. "Kamar dai yanda kika ji ana kiransa da Khalid, to asalin sunan nasa kenan Khalid. Kwata-kwata shekarunsa ba za su wuce 27 ba, sai ma bai ma gama kaiwa ba. Sannan shine ɗa na biyu a cikin gidan nan. Babban yayansa shine Sahib, wanda ba a nan yake ba. Khalid ya yi karatun su both primary and secondary school ɗinsa a nan ƙasar ne. So bayan ya kammala, ya nuna interest ɗinsa a fannin karatun gynecology, wato ya zaɓi ya zurfafa karatunsa a fannin sanin matsalolin mata. Duk da ban rene su tare da abbansu ba, sakamakon barinmu da ya yi a daidai lokacin da muke buƙatar sa, don kuwa Allah da ya ba mu shi ya karɓe sa, hakan bai sa na yi ƙasa a gwiwa ba. Kakar kuwa Hajjo ita ta ƙara ƙarfafa karatun Khalid ɗin, sai ya zaɓi ƙasar Cyprus, a inda yake son zuwa yin karatun. Ba mu hana sa ba, iya fatan alkhairi da muka mai. Wani abu shine Khalid ya kammala karatunsa ne don ɗan ƙanƙanin lokaci, don ya ƙarasa yana da shekaru 25, abin da ba a kasafai ya fe faruwa ba. So ya dawo kuma alhamdulillah ya samu aikinsa, yana aiki a nan cikin gari, sai dai ba ko da yaushe yake zuwa ba, sai har in shine on call. Kuma a halin yanzu yana kan ci gaba da karatunsa don zama cikakken likita consultant. So zuwan ku ne yasa yake zaune a gida kuma ya haɗu da hutunsa da ya shiga. To masu sauraro, bari in dakata muku a nan kafin.
Ku ji mu ɗauke da ci gaban insha Allahu. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.